Zai yi baya duba na Allah.
Ni ba wasa ne ya sa tsaye da ke.
Alhaji baka wasa.
Madalla.
Ba a wasa.
Madalla, madalla. Auren ki nake so. In har kin yadda zaki aure ni, to duk bukatun ki na duniya zan iya biya miki. Ko menene?
Duk abin da kike so kake nauyin baki.
Madalla.
Ki same shi ko ki same ni, ni kuma zan isar masa da Mutumin da maraba ka fa da kyauta Alhaji bacci.
Madalla. Shi ya yanzu abin da nake so da ke. Na san ku mata da san yan wasan kwaikwayo. Na san dai duk abin da yana ki dai kallon wasan kwaikwayo ne abin naki dai ko. To in kika yadda kika aure ni, kin ga Alalihu, Adam A Zango, Jamila na Gudu, Gabon, Hadiza Gabon. Duk ba kina kallon sa a talabijin ba? To har ɗakin ki zan dinga kawo miki su sai ne miki rawa.
Kaɗan daga cikin aikinsa kenan.
Allah, wayo Allah.
Bawa.
Tab.
Amma ba irin nan kike kallo ba, ba ka ɗauko masa na America ga su Sharu Khan a India. Kaɗan daga cikin aikinsa ne lokacin da ka kai Malam Ali Nuhu India akai da ya zo fashe ma da
San fashe min kuka. Wasu yake in kashi India, nace ya haƙuri. Ali zan ka India.
Ai a falon ka aka yi wannan magana.
Shi ku Adam A Zango in baka manta ba, ba zuwa yi falo na ba.
Ya dangirawa.
Idan garawa.
Dangirawa.
To shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Na ji daɗi.
Madalla.
Tsohon kwano yake lamuransa ko ba adalci. In ya hango mace sai ka ga har wani ɗan tsima yake. Wannan hali ne shi kaɗai ne mai halin nan.
Malam Ado.
A Malam Gambo, ina jinka.
Kaga bai dace ba a ce ni in ga abu zai faru a cikin gidan nan naka. Kuma abin nan da zai faru zai zama cutuwa a gare ka kuma zo na gaya maka ba.
Gaskiya ne.
Malam Ado.
Malam Gambo.
Wannan mutumin da kake so ka bawa yarka ya aura na Malle. Wallahi wallahi na ja ma kunne, kar ka bashi. Wallahi kar ka bashi. Ba wani abu bai dalili kuma. Mutumin nan a wuri sake ne da shi. A wuri sake ne da shi, sai ka je ka haɗa shi da yan nan ije ya aure ta kuma zuwa samu matsala. To ka ji abin sake nake ganin kai ni ya same ni. To kai kuma bai kamata ni kuma tana son ya same ni in bari kai ma ya same ka ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Malam Gambo.
Na'am.
Allah saka da alkhairi. Na ji wannan shawarar da ka bayar.
Yawwa.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba.
To.
Baka tunanin wannan aure suke da yake kai da ya faru a kanka kuruciya ne, sharin shaidan ne, nan kuma maganar aure yake ƙoƙarin za a haɗa ya zama silar ƙarshen aure sakensa ya zo.
Kuma a yi ta bashi, ya yi ta bashi yana saki, Malam Ado.
A to saki Ba a so da ake sakin nan ba.
Abin da ake nan?
Ba fa na ƙi ba ne.
To.
Lamarin aure ba a yi masa katsalandan. Lamarin aure idan ba za a iya faɗan alkhairi ba, to bai kamata a faɗi shar ba. Ba a danganta shi da komai.
Malam Ado, me ka magana shari'a ciki? Hausa fa suka yi da muguwar rawa gwamnatin tashi.
To. Idan mutum iya ba daidai ba akan harkar aure, addu'a ake mar.
To.
Allah ya shirye shi, Allah ya da shi hanya madaidaiciya. Kada a ce a faɗi wani abu na ɓatanci a lamarin aure.
Ni fa ya same ni ne, ba fa wani labari nake aka ban ba ko nake.
Ya faru akan ka, ni dai bai faru a kaina ba.
Allahu akbar.
Ni dai Allah ka yi haƙuri.
Eh.
Idan ranar ɗaurin aure zan sanar da kai da wuri da sassafe saboda baƙi da za su zo.
Wannan Wannan din mai sauƙi.
Yawwa, duk za a zo a yi hidiman nan, kar wannan abin kuma ya ce Eh.
Ni dai ba na zo na faɗa ba kuma na fita. To shi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.